To shine da farko shine abin da suke tarayya a kai ɗin za mu fara bayani a kai. Wato lalle ne mutum musulmi ya riƙa tuna akwai wani aya da Allah ya karanta, yake karanta mana a cikin Qur'ani, da Allah yake gaya mana cikin Qur'ani, wanda manzon Allah ya karanta mana cikin Qur'ani. Allah yana cewa Bismillahir rahmanir rahim, walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja. Wannan magana ya isa ta zama nasiha tsakanin ma'aura biyu. A nan aya yake wala hunna, akwai ga mata hakkinsu akan ku magidanta, mithlul ladzi alaihinna, misalin yadda ku magidanta kuke da hakki akan matan, bil ma'ruf, gwargwadon hali. Walin rijali, ko da yake akwai ga maza, alaihinna, bisa kan mata, daraja daraja. Fa hadhihi al-ayatu al-karima, wannan aya mai daraja, kada athbatat li kullin min az-zawjayn huquqan, ya tabbatar da cewa dukkan magidanta suna da hakkin juna akan juna. Da kuma magana nan na Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ita a hajjinsa na bankwana da yake cewa ala inna lakum ala nisaikum haqqa, shin bai zama ku magidanta kuna da hakki akan matanku ba? Wali nisaikum alaikum haqqa, kuma haka nan matan kuma suna da hakki akan ku. Face dai hakkin na shashi da shashi, akwai wanda kuna tarayya, akwai kuma na shashi da shashi, akwai kuma akwai namiji akan mace, akwai na mata akan miji, kuma akwai wanda kuna tarayya akai. Za mu san mu lissafta wanda muke tarayya akai ɗin. Da farko al'amana. Lalle ne magidanci ya ba da amana ne wa matar shi, mata kuma ta bashi amana ne, shine yarjejeniyar ɗaurin aure. Na amince miki da mu zo mu zauna tare, na amince maka da zan zo mu zauna tare, ba zan cuce ka ba, ba za ka cuce ni ba. Wannan amana ɗin yana nan. Iz yajibu ala kullum min az-zawjayn an yakuna amina. Lalle ne ma'aura biyu su zama amintattu, su zama sun amince ma junansu. Fala yahunuhu fi qalilin wala kathir. Ya ɗauka ba zai ha'ince shi ba a kankani wala a mai yawa. Mijin ma ya yadda ba zai ha'inci matarsa a abu kankani ba balle mai yawa, kuma ita ma matar ta yadda ba za ta ha'ince shi abu kankani ba balle mai yawa. Abubuwa na cikin gida kaf tana jin nauyinsu, tana jin zafinsu kamar yadda mijin zai ji zafinsu da nauyinsu. Ba za ta ɗauka cewa tunda ba ita ta nemo ba bari ta yi yadda ta ga dama da shi ba, a'a, ta ɗauka cewa tunda mai gidan ne ya nemo daidai ne da ita ta nemo. Tana jin zafin lalacewar kowane ƙanƙanin abu a gidan, idonta yana kan komi na gidan. To shine iziz zaujani ashbahu bi sharikai, ma'aura biyu kamar mutane ne da za su zo su kafa kamfani don su raba ribar tare. Yanzu haka ka fitar da kuɗi, in fitar da kuɗi, mai kamfani don mu samu riba mu raba, ka amince mu na amince ma. To na ma'aura ya zama ya fi wannan ɗin. Ki kawo jininki, in kawo jini na, mu haɗa mu fito da wani zuri'a kyakkyawa don mu kare al'umman annabi. Shine ma'ana wannan kamfanin. Za ta kawo jininta, za ka kawo naka jinin, za ku haɗa, ku haɗa mutum wanda za ku kare al'umman annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka Qur'ani yake cewa wa qad afdha ba'dukum ila ba'd, da haƙiƙa kun yi canjin jini ma juna. To shikenan, fala budda min tawaffuril amana, lalle ne magidanci ya cika amana cikakke wa matar shi, kada ya ha'ince ta. Lalle ne mata a gida ta cika amana daidai wa mijinta, kar ta ha'ince shi. Duk abin da magidanci ya ce wa matarsa wannan naki ce, to nata ne. Abin da ya fito da shi da sunan cefane, to nasu ne. Abin da irage a ciki lalle ta mayar masa, kar ta riƙe sai dai da izinin mijin. In ta riƙe ta cuce shi, ta ci amana. Wan nushu, lalle da tausaya ma juna, shi ma i tausaya mata, ita ma ta tausaya masa. Wasidiku, kuma su sake ma ɗan uwansu ciki, su yi ma juna riko da gaske. Wal ikhlasu bainahuma, ya zama zuciyar kowa a wanke yake game da ɗan uwan shi, in shi bai jin haushinta, ita ba ta jin haushinsa. Fi kulli sha'anin, a kowane al'amari, min shu'uni hayatihima, daga cikin al'amuran da rayuwarsu.
Kar hankalin mijin ya zama a tashe don cewa abu kaza na gida ba daidai ba ne. Ita ma kuma kar hankalinta ya zama a tashe don saboda mai gidan in an nemi kaza baya yi ko kuma ba shi da harshe. To wannan amana, wato duk wannan bayani akan amana kenan, shine na ɗaya abin da ke da akwai tsakanin magidanta. Na biyu, almawadda, ƙauna. Lalle ka zama kana ƙaunarta, lalle ta zama tana ƙaunarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake tazawwaju alwaduda albakara. Ka san dukkan namiji ya fi son ƙaramar mace. To amma annabi bai fara ajiye ƙaramar mace ba a gaban alwadud. Yace ka auri matar da ka fi ƙauna, in zai yiwu ta zama ƙarama. Alwaduda albakara. Me yasa ake son ƙaramar mace? Saboda ana ƙaunar haihuwa a jikinta, akwai za a ƙari al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. To alwud, wato ƙauna, muhimmi ne a cikin aure. Warahma, da kuma tausaya ma juna. Ka tabbata kana ƙaunarta, baka jin haushinta. A tabbata cewa tana ƙaunar ka, ba jin haushi. To a nan abin da ake kira soyayya da kanshi ana jahilin shi. Yawanci mutum in ya kira budurwa da sunan yana neman ta da aure, kina so na? To in a musulunci ne ya kamata ta ce eh ina son ka idan tana son. Me yasa kike so na? Don halinka kaza, don halinka kaza, don halinka kaza. Kina so na? A'a bana son ka. Me yasa ba kya so na? Dan an ce da ni kai halinka kaza, halinka kaza, halinka kaza, kai baka dace da ka zama mijina ba. Halas, la darra wala dirara. Haka shari'a yake nema a yi. Amma tun daga gida tsofi za su koya mata dabara su ce in kin je kada ki kuskure ki ce ba kya son sa. Dama kuma mutanen gidan sun riga sun yi nazari, bai dace da zama mijinta ba, sun riga sun gaya mata haka. Amma duk da haka sun ce ki je ki amsa kira, wai za ta ƙara farin jini da haka. Manemanta nawa ne? Biyar ne. Manemanta nawa ne? Shida ne. Wai da haka za ta ƙara farin jini. Wannan munafurci ne a musulunci, baya da kyau. In kin je kuma kada ki ce ba kya san shi. Don me? Dan saboda maza ba su da kirki, kar su yi miki makaro. Wannan shine irin hudubar da mata suke wa budurwa in za ta je amsa kira. Da haka kina so na? Mutum ya taɓa kin mutum ne? Haka za ta ce, mutum ya taɓa kin mutum ne? To kai in kana da hankali, da zarar yarinya ta faɗa maka haka, ta ce maka ba ta son ka ne, ta ce ma ba ta son ka, ya kamata ka janye. Kuma in baka janye ba ma za ka auri iya daga jahilai ne, hudubar tsofi ta kawo ma. To shari'a ya ce in za ka auri mata, almawudda wa rahama, da farko ana son ka yi nazarin ƙauna da kuma tausayi. Bi haisu ya hamilu kullum min huma li sahibihi akbaru qadaran min almawadda. Magidanta biyu, da mace da miji, kowanne ne yana riƙe da wani irin ƙauna da yake ma dan uwan shi, yana riƙe da wani irin tausayi da yake ma dan uwan shi. In an zo an zauna ba a son a rabu, haka kullum mata da miji yake. To dan haka ya tabadala niha, suna musanya haka din, suna canjan haka din. To amma sai ya waye gari wai namiji yana jin kunyar ya ce da matarsa ina son ki, wai yana jin kunyar haka. Alhali faɗa mata haka ɗin kana daɗa ajiye ta ne. Mace tana jin kunyar ta ce wa mijinta ina son ka, haka ɗin kuma wai da kunya, wai kar ki ba da jikinki wa mijinki, mijinki zai rena ki. Wannan duk hudba ne na tsofi da yake shiga cikin gida. Kai da ka auro ta ka zo ka ajiye ta, ga yadda kake so, ga yadda kake so, ga yadda kake so, don ku yi zaman lafiya. In ta bi haka ɗin za a yi zaman lafiya a gidan. Sai ka gama shiryawa, tsohuwa sai ta zo ta rushe, ita daga waje take, sai ta zo ta rushe wannan magana. Kar ki yadda da shawarar maza, in kin bi nasu zai za su kaza kaza haka, ita kuma sai ta yadda. To Allah ya sauke. Amma Allah ya ce matarka da ita kake samun natsuwa. Wa min ayatihi, yana daga ayoyin Ubangiji, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, da ya halicci matarku a jikinku. Mutum ce kamar kai, sawunta biyu, hannunta biyu, mutum ce da hankalinta da tunaninta, komai da komai. Amma sai Allah ya kawo ta ƙarƙashin ka dan kai namiji ka riƙa samun natsuwa tare da ita. Wato duk tashin hankalinka a waje, in ka zo gida sai hankalinka ya kwanta idan matarka irin wacce ke ta sunna ce. Ya zama ba mai surutu ba ce, magananta mai ma'ana ne, tana da hankali, tana da tsafta. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake mata mafi alkhairi wacce in ka ganta kana farin ciki. Dan me? Dan tsaftacciya ce, ta san kana zuwa, ta shirya komai dan kai, tana cikin tsafta.
Idza ra'aitaha sarrafka, idan ka ganta tana faranta ma ciki, in ta buɗu baki sai ka ce kar ta rufe dan daɗin maganar ta. An ta zo kusa da kai kamshi ya dinga bugunka, baka son ka tashi. Mata ta alheri kenan wacce take kare mijinta da sha'awar mijinta. Amma sai ka zo ka samu matarka a gida ba yadda za a yi ta ce ma san da kake so. Ka san cewa kana nemowa da kyar, kana samu da kyar, don haka in ka kawo sai ta riƙa tausaya maka a cikin kayayyakinka, ta tausaya maka a cikin 'ya'yanka, ta tausaya maka a cikin kayanka, komai naka tana gyarawa. To ita ce matar sunna. Wata haƙiƙan liƙaulin rasul alaihi salatu wassalam, ka zama mai tausayawa matarka dan saboda ka tabbatar da wannan magana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man la yarham wala yurham. Duk mutumin da bai tausaya wa na ƙasa da shi, Allah ba zai mai jin kai ba. Na uku, afika, ana so a samu aminci. Aminci, duk abin da ka faɗa ba sako-sako ba ne, maganan ka ɗaya ne a wajen matarka, baka da yawan dokoki, kar ka zama mai yawan surutu tattare da ita. Ita kuma ka amince mata duk abin da ka faɗa tana aiwatarwa daidai. Ana son zika kamar haka. Almutabadilatun bainahuma, kuna caccanjawa a tsakaninku. In ta faɗi abu baka gane ba, tambayi dalili, kai maka bayani hankali kwance. In ka faɗi abu bata gane ba, ta tambayi dalili, kai mata bayani hankali kwance. Amma kana tare da mace sai kaga kawai ta turnike fuska, an za ta zo ɗakin ka kuwa kwana fa za a zo saboda sunna za ta zo kwana. Wato ita an yi mata wani abu ranta ya ɓaci, sai ta zo fuska a ɗaure, sai ta ɗaure fuska tukun kafin ta zo. Yaya lafiya? Eh lafiya. Kai ne yake ciwo? A'a. Menene ya faru? La ba komai, lafiya. Kai in ka nemi ka san menene yasa take fushin nan, ba za ta bi bayani ba, ba bayyana ba, ya za ka gane? Kai kuma daga can sai ka kuntume, tunda na tambaye ka ki faɗa, ka kuntume kai ma shikenan. Kaga gida shedan ya samu faka kenan. Dama ba abin da shedan yake so illa ya bata aure. Dan saboda shari'ar Islama ya riga ya tabbatar, ya ce ai dai aiki ne na ma'arufi, aikin sa kai na ma'arufi gaba ɗaya, kamar su sadaka wa masakai, sadaka wa fakirai, ziyartar juna, menene, duk irin wannan aiki na sa kai wanda ba farilla ne akan ka ba ɗin nan, idan aka dunkula su ba su kai ya rabin aure ba. To ganin haka ɗin nan shedan ya san cewa in ya bata aure ya bata maka abu mai lada mai yawa, ya kuma bata mata, ya bata mutum biyu ya sani. To saboda haka sai ya fara samun ka ta mace. To saboda hakan nan idan matarka ta tambaye ka in ka zo a murtuke, ya mai gida ka zo lafiya, ya fuskan ka a daure haka, menene ya faru? Sai ka ce wallahi abu kaza ne bata min rai kuma daga waje ba ke bace, dan hankalinta ya kwanta, kaza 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 ne ya faru. Sai ka mata bayani. In tana da harshe sai ka ji ta ce da kai yau ka kula irin wa'annan a tsakaninka da su ai akwai tazara, martaban su ne kaza kaza haka. To sai ta ga maka magana sai hankalinka ya kwanta, sai kuma sai ka dinga huci, kaga ce to shi a daidai. Wannan shine tsari. In kuma ita ne ta zo maka da irin wannan hali kamar haka, sai ka tambaye ta, ya lafiya ko uwar gida, yau me ya faru ne fuskan ki a daure hakan nan? To kar ta ji kunya ta bayyana maka kaza ne kaza ne kaza ne ya faru. In kai ne kai mata ka ce a to don Allah ki huci, nayi ne da kuskure, in dai ka tabbata kuskuren ne. In kuma ba kuskuren ba ne da gangan kai, sai ka ce to nayi ne don kaza da kaza da kika yi ɗin nan, in ba ki ƙara yin kaza ba ne ba zan yi ba, kaza da kika yi ɗin nan ne ya bata min rai, shi yasa ne miki kaza. Shikenan sai a kori shedan, kuma shikenan ba za a kuntume ba, kuma shikenan sai a zauna kuma a sake ai hira kuma. To shine sai ya ce da ɗaya, kar ka zama kana shakkar matarka, kar ta zama kuma tana shakkar ka. To shine inda zarar tana shakkar ka, to asika ɗin nan ya kaure kenan. Idan kana shakkar ta, asika ya kaure kenan. Wanda ke abincinka a hannunta ya zama kana shakkar ta, kuma abin shanka a hannunta ya zama kana shakkar ta. Wace za ka zo kai tsirara ka kwanta kana shakkar ta. To kaga in babu sika haka din ba za ta faru ba kenan. Shari'a yake lalle ne ka amince mata, ka tabbata tana da halin aminci. To don haka wannan ba wai sai bayan ta zo gidanka tukun za ka yi wannan nazarin ba, tun tana gidansu lokacin da kake neman aure za ka riƙa nazarin irin mutanen da za ka auro ƴarsu ɗan. Ya mutane ne na kirki, masu nagarta, masu san addini, sun san menene aura. To shikenan, dan hakan nan Qur'ani ya ce innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai ƴan uwa suke. To ko da ba aure tsakaninka da ita, mai imani ce, kai mai imani ne, to da akwai ƴan uwantaka na musulunci tukun, sannan sai kuka zo kuka ƙare yarjejeniyar aure kuma akai. To na huɗu, shari'a ya ce mu ladattab da matanmu minar rifqi fil mu'amala, mu zama masu tausaya musu a mu'amala, kar mu riƙa aza musu abebai masu nauyin da ba za su iya ba, mu dinga kallafa musu aikin da za su iya.
Tana ƙarƙashin renon uwa da uba. Ka fito ka ce kana so lokaci guda za a ɗauki yarinyar nan a baka. Sai nan take kuma Allah ya sa maka rigar darajar cewa irin girmamawar da take wa ubanta da irin girmamawar da take wa uwar, ta dunkula duk ta ma. In ba ta yi haka ba, Allah ba zai yafe mata ba. Ga misali, kai ne sai ka ce za ka kira ta shimfiɗa da daddare, sai ta ce ta ki zuwa, za ta kwana mala'iku na fushi da ita saboda kai. To wannan ya kamata ka tausaya mata kenan, tunda yake Allah ya kawo ta ƙarƙashin ka kamar haka. Wa dalaqatu wajhin, ana so ka zama mai sakin fuska. Yadda uba zai zo gun ƴarshi, yadda uwa za ta zo gun ƴarta, kamar haka nan ne zaka saki fuska, dan saboda me? Kai ne ke sama da ita, kar ka zo fuska a daure, kar ta zama tana tsoron ka yadda ake tsoron zaki ko kura. Kullum ana so wa karamu qaulin, ana so maganganu na daraja ya riƙa fita a bakinka. Domin in magana na asha yana fita a bakinka, da mace da yaro daidai suke, za ta riƙa nazarinka. Idan ta lura kai din mai batsa ne, magananka ba mai kyau ba ne, to za ta riƙa kwaikwayon ka tana mai da martani. In kuka lura, duk mutanen da suke dambe da matarsu, ba matar bace ta fara, shine ya fara. Yau ka shigo gida, ke wannan akwai yar iska, abu kaza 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 kaza. Gobe ma kai ke wannan wula akwai banza, ke wannan yar iska ce. To wata ran ba dai ni ba zai zo rabonka. To kaga wannan mataki ne na farko na za a so maramawa, ba dai ni ba. To gobe ma ka ƙara, kai ne dai. Kaga an hau gaba kenan. Gata in ka ƙara, in ka ce mata yar iska, to kai ne yar dan iska. Shikenan ka kai bugu, tana wayo Allah na wayo, yau dan ka kai bugu, tana wayo Allah na wayo, tana karewa. Gobe in ka kai bugu zaka ga tana mai da martani. Waye koyar da wannan? Ka kai ka koyar da ita kenan. Saboda hakan nan ba daidai ba ne magidanci ya zagi matar shi. Ba a son mutum ya zagi matarsa. Matarka kai ne, kai ita ce. Saboda haka babu zagi tsakaninku. Wannan wani irin hali ne irin wannan, da ka haɗa fuska ma ya ishe ta horo, in dai har kai ɗin kana da himma. To shine sai aka ce ana son maganganu na karama tsakaninka da ita. Wa taqdirun, ana son maganganu na darajanta juna. Wa ihtiramun, da ganin alfarmar juna, kana ganin alfarmarta, tana ganin alfarmarka. Wa hiya al-mu'asharatu bil ma'ruf, wannan shine mu'ashara bil ma'ruf wanda Qur'ani yake gaya mana, allati amara Allah biha fi qawlihi ta'ala, wanda Allah ya ba da horon ayi a cikin maganarsa da yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku rungumi nauyin su da alkhairi, ba wai kawai ka ci da ita ka shayar da ita shikenan ba. Ana son magana mai daɗi kuma a bakinka ta tare da ita, abin da bata iya baka koya mata. In kwalliya ne bai kwanta ma a baka ce ni irin wannan kwalliya bana so, bari in kai ki je ki ga yadda ake kwalliyan. Kana da mota ka ɗauke ta, in taxi ne ku shiga, ku je ka nuna mata, ka ce dubi wannan, dubi wannan, dubi wannan, kuma ka kawo abin ka ce yi irin shi. In bata iya baka koya mata irin yadda kake so din, shikenan. An kai haka din sunna ne. Kaga wallahi akwai ma wani abu wanda mutane ba su gane ba. Kaga duk lokacin neman abinci daga safe ne zuwa faduwar rana. Daman wannan waje alnan nahara ma'asha, haka Allah ya ce waje alnan nahara ma'asha. Lokacin neman abinci daga safe ne zuwa faduwar rana shine ma'asha. Sai ce waje annan laila libasa, mun sanya dare kuma sutura gare ku. Kuma sai ce waje annan noma subata, mun sanya muku bacci nan don ku huta. To shikenan, bari ku ji hikimar da ke cikin abu ukun nan. Ka yi neman abinci, ka yi amfani da waje annan nahara ma'asha, ka gama. Waje annan laila libasa, mun sanya dare ɗin nan sutura ne. To shikenan, da kai da matarka, ta ce koya min ilimi wacce take ta larura wanda ke na kaina na larura, koya min. Ta ce maka haka, sai baka iya ba. Me ya kamata ka ce a nan? Ke kin iya? A'a, ni ma ban iya ba. To bari sama mana malami. Sai ka samu malami. Ka san yawancin mutane ba su son su bar matan su tafi makaranta, ganin cewa ai maza ne ke koyarwa, ai maza ne ke koyarwa. Wannan shine dalilin su, maza ne, maza ne. To mun ji maza ne, ga maganin zuwa gaban maza din. Da daddare waje annan laila libasa, sai ka ce to tashi mu tafi makaranta. Sai ta sa tufafinta, ta yi lullubinta, sai ku tashi ka kama hannunta ku tafi makaranta da kai da ita. Ka ɗauki ahadari, ta ɗauki ahadari, ku je gaban malam ku durkusa, a gaya maka, a gaya mata, ku dawo kuma ku zo ku yi nazari tare a gida. Yaya ga karatun da aka gaya miki da faɗa ji? A ba haka malam ya ce ba, ni gashi. Ku riƙa yi tare. Akwai wani cin kasuwar da ya wuce wannan? Amma in karuwa ce ya ɗauka a motarsa ba komai zai ɗauka. Amma in fikinin ne za a je, in Sambisa ne za a je, in wani guri ne za a je da mata kuma na banza, ga ta sunna nan amma ba za a yi ba da ita. Ka amsa ƙwarai. Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku nisanta iyalinku da kanku ga barin wuta, ko ba Allah haka Allah ya ce ba?
To wannan shine mataki na biyu. Da an yi magana sai a ce wallahi kana hira da matarka za ta rena ka, wallahi kana zaman kana yin haka da mata dalla ku dubi ne wai baya wuce magana matarsa. To da shi da baya wuce magana matarsa da kai da baka wuce magana karuwarka, wa ya fi daraja a idon mutane? A idon mutane ma wa ya fi daraja? Kaga wanda baya wuce magana matarsa ya fi daraja. Amma sai ka samu mutum da karuwarsa suna moving ba a yi mamaki ba, amma wannan ya cooperating matarsa sai ka samu ana ta yi da shi. In matarsa ta ce bari sai ya bari, duk abin da matarsa ta faɗa ai baya wucewa. To na ji kai baka tsirara a gabanta, akwai renin da ya wuce wannan ta ganka tsirara? To Allah ya sauke. To shine daga nan sai shari'a ya ce wa hiya al-istisa'u bil khair, ya ce ku gargadu da gargaɗi na, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-istisa'u, ku gargadu da gargaɗi na, bil khair, ku zama masu alkata alkhairai ga matayanku. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wastausu bin nisa'i khaira, ku gargadu ku zama masu yin alkhairi ga matayanku. Fa hadhihi jumlatun min al-adab al-mushtarika bayna az-zawjayn. Wato a nan mun karanta muku irin ladabin da ke mace da miji dole su yi tarayya akai din kenan. Har ma Allah ya ce idan wani abu ya shiga tsakaninka da matarka kuma ka so zaka rabu da ita, shari'a ya ce bar ƙwace kayan da ka bata. Wa kaifa ta'khuzunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd, da yaya zaka ƙwace alkhairan da kai mata alhali kun yi canjin jini ma junanku. Wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, matan ku sun ɗauko muku alkawari, sun kiyaye alkawarin ku mai nauyi. Abincinka a hannunta, kayanka a hannunta, kai ka tsirara a gabanta, akwai wani alkawari mai nauyi da ya wuce wannan? To wannan hakkin yana tsakanin ma'aura biyu. Yadda aka yi kira ga magidanta su kiyaye, haka nan an yi kira ga uwar gida ma ta kiyaye. Yanzu sai hakkin mace akan miji. Hakkin mace akan miji. Da farko an yi ashiraha bil ma'ruf, ya ɗauki nauyin ta gurgurdan hali. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Wannan aya ce, ku rungumi nauyin matan ku gurgurdan hali. To ya runguman nauyin yake? Shari'a ya ce fa yad'amaha idza da'ima, ya ciyar da ita in ya ci abinci. Yadda zai nisanta jikinsa ga barin yunwa, ita ma ya nisanta ta ga barin yunwa. Wa yaksuha idza iktasa, yayi mata sutura in yayi sutura. Wa yu'addibaha idza khafa nushuzaha, ya koya mata ladabi, ya hore ta in yana jin tsoron kudindine. Wato a nan ba wai ana nufin a layi in ka ci tsire lalle ne sai ka kunso ka kawo mata ba. A wani guri ka ci wani abu da kai da abokai lalle sai ka kunso ka kawo mata ba, ba haka ake nufi ba. A nan dai shari'a yana nufin ka kore yunwa a jikinta. Yadda kake son ka ci mai kyau, ita ma ka ci da ita mai kyau. Yadda kake son lafiya, ita ma za ka so ta da lafiya. Abin da kake ci mai gina jiki, nemo mata ita ma ta ci abin da ke gina jiki. Kai ka samu sutura ɗaya biyu uku kai wa kanka, ita ma kai ƙoƙari kai mata biyu. Dan mace sutura ce take mai da mace mace har kai sha'awarta. In kun lura ta hanyar shari'a ce za ku yi nazarin haka, da maza da mata wa ya fi kyan halitta? Ba kyan fuska muke nufi ba, kyan halitta. Maza sun fi mata kyan halitta. Maza tsokar jikinsu ma sutura ce. Dalili kuwa ya ce wa auratul rajuli, al'auran namiji ma baina surrati wa rukbatayn, abin da ke tsakanin cibiya da gwiwoyi. Idan namiji ya samu ɗan gyafto ya ɗaura a kan timbinsa, ya ɗaura ya ɓoye cibiyar shi kuma ta zo kan gwiwar shi, shikenan shi ya suturce al'aura. A nan wannan ma da aka ce suturce saboda menene? Saboda tsarecin nan na karkashi ne. An ba da haka ba, ko da ba wannan shi bai yi tsareci ba. Amma mace sai aka ce kulluha auratun, dukkan ta al'aura ce, ma adal wajhi wa kaffain, abin da ya wani ci fuska da tafuka. Kuma haka ne, yanzu inda namiji zai tsaya, wanda ke namijin ne, idan ya tsaya ya murje, in ya murje ya tsaya a gaban ka haka, sai kaga ko ina kaga tsokan nama yana tashi, kaga kawai ya murje, kaga abin ya karɓe shi ta ko ina. Ko kuwa? Amma in mace kuma ta tube fa, sai ga nan yayi can daban daban, nonon kuma ya rabe, sai dai kuruciya ne kawai da akwai a jikinta. In dai da akwai kuruciya, wannan ma ba ita ake kallo ba kenan, kuruciya ake kallo, ko kuwa? Kuruciya ake gani. To in kuruciyar nan ya kaura fa, ko kuruciyar ya dauna kenan, kuruciyar zai kaura. In kuruciyar nan ya kaura fa, an ta tube a gaban ka za ta fita a ranka ne. An ta tube a gaban ka za ta fita a ranka ne. Shine sirrin da ake cewa kai jima'i cikin duhu, dan me? Dan kai matarka ta fita a ranka. Abubuwa da yawa irin wannan Islama yana rufe wa mata asiri.
To don haka kai ka ishe ta da sutura, amma in ta san dokokin sutura, in ta san dokokin sutura. Menene sanin dokokin sutura? Shine duk lokacin da za ta zo gurinka za ta yi kwalliya da suturar da ka batan kafin ta zo. Wannan shine sanin dokar sutura. Amma in za ta ajiye ne sai ranar zuwa bikin wane ko wance kana kafin ta yi ado ta fita, wannan kar ka bata komi, ka taimaki kanka da talauta ta da rashin sutura. To shine aka ce ka ci da ita in ka ci, ka tufatar da ita in ka yi tufafi, da sharaɗin in ta san hakkin hakan. To akwai horo da shari'a yake mu hori matayenmu. To horon da Allah yake mu hori matayenmu nan sai ce idza khafa nushuzaha, sai in kana jin tsoron kudindinanta. Guri ɗaya ne tak, guri ɗaya ne. In dan saɓani ne a cikin gida tana ɓata kayanka, wannan kayanka ne, in ka ga dama kana iya haƙuri da shi dan kayanka ne. Amma in kana kiranta zuwa shimfiɗanka tana ƙi, wannan ba kayanka ba ne, dokar Allah take saɓawa, tana saba dokan Allah ne. In kace matar ka zo shimfiɗa ta ta ƙi, to wannan tana saba dokar Allah ne, bai kamata ka bata ba. To me za ka yi? To shine sai shari'a ya tsara mana matakai guda uku. To shine sai yake yu'addabu bihi an-nisa'u bi an ya'iza, da ana horon mata da shi, wato da farko ya mata wa'azi, kai mata wa'azi. Wa'azin da kake din zaka dinga da kaushin harshe. Allah ya ce kaza kaza kaza, ke biki ji ba, abu kaza kaza na biki san haramun ba, in kin yi kaza ga yadda zai zama. Haka zaka dinga yin magana da kaushin harshe kamar haka. Amma fi ghairi sabbin wala shatmin, babu zaginta, babu cin fuskarta. Shari'a bai ce ka zage ta ba, kar ka zage ta, kar ka ci fuskarta. Wala taqbih, banda munanawa. An ba banda ni sakaran maza ke irin ki ɗin nan, matar da za a zauna da ke ne, to kaga wannan cin fuska ne. An ban da ni sakaran maza irin ki, matar da za a aura ni zauna, martaban ki nake irin wannan kaza kaza. To tun da ke haka ne sake ta, ka sake ta. Saboda haka irin wannan ana kiran shi takbir, munanawa matar ce. Saboda haka ba a faɗin haka, darajanta da kai daidai, saɓani ne da ya zo ya shiga tsakani. Sai da kace kana son ta tukuna kana ka aure ta. An baka son ta ba za ka je ka biya sadaki ka aure ta ba. Fa in ada'at, daga yin wa'azin ka ɗin nan sai ya zama ta yarda da abin da kace, sai ta amsa kira ka ta zo shimfiɗar ka, shikenan magana ya wuce, sai ka manta. Ba ta da ƙananan magana kuma ya wuce kenan. Wa illa idan bata bi fa, idan ta ki bi fa, to hajaraha fil firash, sai ya kaurace mata a shimfiɗa. Wato kaga a nan namiji ne ke yin yaji kenan, yajin da mijin zai kuma a cikin ɗaki ne. In kama a ɗaki babba kuke kwana tare, ka kaurato falo. In a falo kake kwana, sai ka koma babban ɗaki, ko kuma ɗakin kuɗi ne kai ya zama kana fita waje haka, ko kuma a cikin ɗakin ka ɗau shimfiɗa ka can daban ka kwanta. Ka ƙaurace mata a wurin kwanciya. Wannan shine horo na biyu. Amma wannan maganar ana yi wa mata mai ilimi wacce ke maganar Allah ya shiga jikinta ne ake mata haka ɗin. Ta san cewa wayyo, tunda mijina ya kaurace min kamar haka na an ce idza bata zawjuka ghadbanun, in mijinki ya kwana yana mai fushi da ke, asbaha niran maftuhan laki, zai waye gari wuta fa yana buɗe saboda ke. Mai gida, don Allah kai haƙuri, don Allah kai haƙuri. Tana jin tsoron, ba kai take gani ba, tana jin tsoron kada wuta ya kwana a buɗe saboda ita, ko la Allah cikin daren Allah zai karɓi ranta, kar ta mutu ta wuce wutan nan. Wannan shine tunaninta. Sai ga tana bin ka, don Allah ka yafe min, sai kuma kana naki, sai ka kin ga min abin da na miki, naki, don Allah kaza ka, to mene miki ki kaza kaza, to kin huce na huce, sannan tukuna ka ce to na yafe ki, sannan haka ake yi. Amma matar yanzu idan kai mata irin wannan, ita ta samu abin da take so, dan bata san menene ke gabanta ba din. Dalilin da yasa na faɗi wannan, jahilci ya sa tana yaji ta jazanin ta tafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza kharajatil mar'a, idan mata ta fita fi baiti zawjiha, daga ɗakin mijinta, bi gairi izini zawjiha, ba da izinin mijinta ba, Allah zai riƙa gina mata gida cikin wuta bi adadi harwatin khadaha, ga adadin takun da ita matar ta taka. To tunda tana jin zani ta yi yaji zuwa gidansu kam, ka gani dan ka kaurace mata a ɗaki, ai ita iska ta samu ko kuwa. To dan hakan nan in ta san menene dokan Allah ne, to sai ka mata irin wannan din, sai ka kaurace mata. To in ka kaurace mata nan, ta san ta auka cikin halaka, to sai ta zo ta ce don Allah ka yafe ni, mene maka ne da har zaka kaurace min a shimfiɗa? To sai ka bayyana mata, kin huce na huce, to shikenan sai ku koma abinku, magana ya kare kuma. Wannan to shine hawa na biyu. Fa in ada'at, in ta bi shikenan, wa illa in ta ki daraba, to sai ibige ta. Yanzu ne shi da hawa na uku buhu kenan. To shi kaurace mata a shimfiɗa ɗin kare wuce kwana 3.
Daman kai wuce kwana 3, yau ka kwana kai kadai ta ki taimaka magana, gobe ka kwana ta ki taimaka magana, gata ka kwana ta ki taimaka magana, ya zama hawa uku ko? To daren yau din duka za ta sha.
Allahu akbar.
Shikenan sai ka kira ta ka shiga daki sai ka kulle ƙofa. Idan ka kulle ƙofa, to darban ghaira mubarrakin, bugun da ba zai tada fata ba. Fala yasilu daman, ba zai sa jini ya gudu a jikinta ba. Wala yashuna jarihatan, ba zai bata mata wani gaba ba. Aw yu'tilu amalu udwin, ba zai hana wani gaban ta yin aiki ba. To shine abin irin bugun da zaka yi mata kenan. To shikenan, to irin wannan bugun a ina ne zaka yi? Ba da bulala ba ne, da abu mai faɗi wanda zai zauna fat. Ka san bulala ne ka buga zai tada gurin. To abu mai faɗi zaka nema, mai faɗin kamar wani bangon littafi haka mai faɗi, ko kuma tafinka.
Na'am.
Sai ka ce tuɓe, kamar yadda ake wa yaro ƙarami, tuɓe. Ka san ba abin kunya ba ne mata ka ta tuɓe a gaban ka, sai ka tuɓe ta daga ita sai brazier sai pant, sai ka ce ta kwanta da ciki. Sai ta kwanta da ciki a gado tana wayo Allah na kwanta da haka, shikenan ta kwanta, sai ka samu duwawun ta fa kai ta mari, tana ba zan kara ba, kai ta mari. To haka.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
To shikenan wannan magana ba kuma ra'ayi ba ne, aya ne ya tsara wannan magana. Yace wa in khiftum nushuzahunna, abin nan wallati takhafuna nushuzahunna, ba haka ne ba tsarin wallati takhafuna nushuzahunna, amma a nan din sai rubuta wa in khiftum nushuzahunna, matan da kuke jin tsoron kudundunan su. Kudundune wato mata ta ki zuwa amsa kiran miji, wato tana so ta hana kanta ta ki amsa, ta ki zuwa kan gadon mijin, shine kudundune. To fa izuhunna, ku yi musu wa'azi. Hawa na biyu, wahjuruhunna, sai ku kaurace musu fil madaji a makwanci. Hawa na uku, wadribuhunna, ku buge su bugun da ba zai tada fata ba. Fa ina da'anakum, amma a ko wani mataki, ko a matakin farko ne in sun yi bi, ko a mataki na biyu ne in ta yi bi, to fala tabu alaihinna sabila, kar ku nemi tafarkin neman musguna musu kuma. To shine sai ya ce, saboda maganar nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa wani mutum ne ya zo yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya Rasulullah, menene hakkin mata ne akan mu? Sai ya ce an tuɗi imaha iza da imta, ka ci da ita in ka ci abinci, ma'ana kar ka barta da yunwa kenan. Wa taksuha in idza saita, wato ka tufatar da ita idan ka yi tufa. Wala tadribul wajha, in ta bata mare kar ka bugi fuska. Wala tuqabbih, kar ka ci fuskarta. Wala tahjur, kar ka kaurace mata illa fil baiti, shi a cikin daki. Inda akwai fushi tsakaninka da mata, dinga yi a cikin daki kawai. A sarari in kun fito waje fuskan ku a sake, in kun koma daki sai ku tada zancen. Haka ake yi, magidanci zai riƙa yi. Magidancin da zai riƙa cara da laifin matarsa a filin gida bai cika magidancin kirki ba. Mata in ta bata maka rai ka fita filin gida kana zaginta, kana menene, kana kai goro ka kai mari, ba daidai ba ne irin wannan dan. Daki ake komawa ai haka. Sai ka kira ta cikin daki, sannan ku yi a cikin daki. Sai aka ce salamu alaikum, wani sallama, to shikenan sai ku gyara fuskan ku, shikenan sai ku fita ku karɓi mai sallaman. Ba zai san me yake faruwa tsakanin ku ba, sai ya tafi ce to me magana kina dazu haka. To shine sai shari'a yake cewa banda dukan fuska. Da aka ce banda dukan fuska, mu ayyana cewa baiwa ce a kasuwa ka siyo ta, da ka siyo baiwan nan sai ta bata maka rai, sai ka mare ta a fuska. To Allah ya yi fushi da kai saboda wannan. In kana son fushin Allah ya huce tattare da kai game da wannan da ka aikata, ka yanta ta. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To balle kuma matarka ta aure, kuma yar mutane, amanar aure ne haɗa ka da ita, ya zaka mare ta fuska? To shine sai ya ce ala wa haqquhunna alaikum an tahsinu ilayhinna fi kiswatihinna wa da'amihinna. Bai zama ba ne, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama, hakkin mata akan kuma gidanta ku ci da su, ku tufatar da su, ku gaya musu magana na karamci. Balle kuma an da ƴaƴanku, ƴaƴan nan naku ita ba ta da hakkin ko kubo akan ɗan, kai ne ke da hakki akan ƴaƴan dukkan na ciyarwa da shayarwa. La yafruku mu'minun mu'minatun, da ɗaya kada mumini ya zama yana jin haushin mumina, wato matar taka mumina ce, ai la yabghudu kare ya riƙa fushi da ita. In kariha minha khulqan, in ya zama yana kin wata ɗabi'ar ta, radiya akhar, zai yarda da wata ɗabi'ar ta. To sai hawa na biyu, hakkinta a kanka. Ayu, na'am.
Akan wakalla, game da bugu nan a fuska, waɗansu sukan ce wai idan mutum ya mari matar shi ya a fuska, wai wannan marin ya kai daidai yake da saki. Waɗansu sun ce saki uku. Shin yaya maganar take ne wannan, ya gaskiyar abu?
Ito game da wannan bani da wani abu, sai dai sun kamanta ta da ‘yanta wannan ne.
Amma ni ba ni da wani abu da zan iya bayyanawa akan wannan.
Na'am.
Eh, amma kan ba kyau. Hakki na biyu, an yi allima had daruri, ya allamar da ita ilimi na larura. Kaga dole matan nan tana cin abinci, dole tana sallah, tana alwala, in tana da kuɗi za ta fidda zakka, tana azumi, in ba ta yi haji ba zuwa aikin haji farilla ne a kanta. To abin da zai shiga bakinta ta san cewa halal ne ko haram ne din na hakkinta ne. Ba wai in ka kawo ka gaya mata cewa wannan da halal na nemo, wannan da haram ne, ba haka ake nufi ba. Za ka ba ta ilimi da yadda za ta san cewa abu kaza halal ne, abu kaza haram ne. Ka ba ta ilimin haka. Kuma ka ba ta ilimi ne yadda za ta yi alwala, ta san farilla, ta san sunna, ta san abin da zai bata mata alwala. Ka ba ta ilimi na farillan sallah, farillan alwala, na abin da zai na farillan sallah, na sunnonin sallah, da kuma abin da zai bata sallah. Ka ba ta ilimi na aikin haji in za ta je. Ka ba ta ilimi na zakka abin da in tana da shi. Kai ne hankalinta, kai ne za ka riƙa ba ta irin wannan ilimin. Ana kiran waɗannan ilimi ilimin larura. Kowane musulmi tilas ne ya zama ya iya wannan. Da wannan ne tukunkana matar taka ta zama halal a gunka. In matarka ba ta sallah ba ta zama halal ba a gunka kai jima'i da ita. Sallan nan ne yake halalta maka ita. Kai ma kuma sallah ne ya halalta mata kai. In baka sallah ba halal ba ne ka kusace ta.
Allahu
Sallan nan shine ke central tsakaninka da ita. To kuma sai ya zama ana yin shi cikin jahilci. Kaga zama larura. Sai ka samu mutum sai ce wai bai samu dama ba na lokacin zuwa neman ilimi tare da matar. Kamar yadda muka siffanta, sai ce bai samu dama ba. Game da rashin samun dama, in mutum ya karanta waƙi'a ya san cewa samun dama shine zai kai shi aljanna. Domin an ce wa ashabul yamin, ma'abuta dama. Ma ashabul yamin, suwaye ma'abuta dama? Mutanen da suka samu dama suka bautata ma Allah ɗin nan, suka sauke hakkin nan. Sai Allah ya ce fi sidrin makhdud, Allah zai musu masauki a ƙarƙashin magariya mara ƙaya, wa ɗalhin mandud, wacce take da huda mai laushi, wa zillin mamdud, wacce take da inuwa mai ƙaiƙiya, wa ma'in maskub, wacce take da ruwa tacacciya, wa fakihatin kasira, wacce take da abeban marmari masu yawa, la maqdu'atun wala mamnu'a, da bai katsewa ba mai hana ka amfani da shi. Wato me ya kawo maka wannan karamci a lahira? Samun damar ka a duniya kayi abin da Allah yake so.
Allahu akbar.
Amma sai yau sai a ce wallahi ba mu samu dama, wallahi harakokin mu ne wuce mana gaba, haraka wallahi kai sai kasuwanci mun je kaza kaza, wallahi haraka kaza. Bai barka ka je makaranta ba balle ka karu, bai barka ka je masallaci ba balle ka sallah jam'i, bai barka ka zauna da matarka ba balle ka allamar da ita abin da Allah ya ce, abin da Annabi ya ce, bai barka komi ba. Haraka dai, haraka dai, haraka dai. In kai ma'aikaci ne kullum kana ta gyaran abin da wani ma bai gyara ba. Kaga ofis din da ka shiga wani da ya bari ka zo ka shiga, yayi ta yi, yayi ta yi, yayi ta yi, ya gaji ya bari, kai yau ka zo ka shiga. Kana ta gyara duniya. Allah ya ce a barnace take, wai kai zaka gyara. Kana ta yi, kana ta yi, har duk shekarun ka su kare ba abin da zaka gyara. Ba za ka gyara komai ba. To gyara lahirarka. Amma an kaki sai Allah ya ce wa ashabu shimal, mabuta cewa ba mu samu dama ba. To dama muka samu dama ba, dama sai me? Sai hagu. Mabuta hagu. Ma ashabu shimal. To me Allah ya ce? Fi samumin wa hamim, za mu masu masauki cikin guba da zafi, wa zillin min yahmum, da kuma wata inuwa wacce take tafasasshiya, la baridin wala karim, ba sanyayawa ba karɓan daraja. To me yasa aka musu wannan? Sai ce innahum kanu qabla zalika mutrafin, kafin wannan ta same su da can suna cikin ni'ima, haraka mutrafin, suna ta kai kawo, ana cikin haraka di di di, akai goro akai mari, a haraka da a shiga mota a je nan kura a zo a sauka. Wallahi sallallahu alaihi wasallam ban yi ba, yanzu zai na hadawa da magariba in sha baka zaka da haka haka.
Allahu akbar.
To shi yasa aka musu masauki a cikin wannan ɗin. Allah ya sauke.
Amin ya rabb.
To a je neman ilimi tare da iyali. To saboda haka ƴan uwa musulmi za mu tsaya a nan kenan. Gobe za mu kulla akan nan ɗin mi gaba. Ciki abin da na karanta mana daidai Allah ya ba mu ladanta dukanmu. Abin da na karanta mana da kuskure kuma Allah ya gafarta mana.
Akramakallah, game da sha'anin matanmu da kace idan mutum ya san cewa ya yi laifi wa mace ya ce to a haka ne, a da Allah ke haƙuri, oh wa haka kaza ne, to Allah ke haƙuri, ke haƙuri, wannan cikin kuskure ne.
To
To a cikin halayen matanmu da ke faɗa na gargajiya ɗin nan, ai shi ke nan sai ta miƙe ƙafa ta ce ɗan wani kulumbotin da ta yi ko kuma malamin da ta kai mishi ɗan wani alangoro, ta ce shi kenan abin ya samu, shi kenan kuma da ce za ta ɗora wa mutum sun ta hawa akramakallah.
Ai shi duk inda ɗan adam yake yana da hali biyun nan, halin nagarta da halin tsiya.
Na'am.
Duk ɗan adam yana da wannan. In ka gan shi managarci to tsiya ya ɓoye, In ka gan shi yana tsiya, ya iya nagartan ma.
Allah.
An gane ko? Lokacin da ta ɗauko matakai na irin haka, sai ka nuna cewa kai ma ai ka gane. Ko kuwa tunda ta fito ta hanyar jahilci, sai ka zama jahili, ku zama daidai.
Allah.
Shine ke daidai.
Na'am.
Ina jin an gane ko? Daman magana da ka ji ana faɗan nan, ana faɗa wa mata shiryayya ce wacce take ƙaunar lahira.
Allah.
Ita ke faɗi ma. Ina jin an gane. Ai ka san in ba dan ba dan ba, shari'a ya ce laisa minna man taka hana autuku hinala. Baya cikin mu musulmi mutumin da ibokanci ko aka yi masa. Auta sahara autu sukhirala, ko kuma yayi sihiri dabo dabo ko aka yi mai dabo dabo. Matar da ka gane cewa tana zuwa gidan kulumboto, tana da kwando a ɗaki wanda ke da kulli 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 a ciki.
Na'am.
An kai namijin kirki ne mai bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sake ta. Ba matarka bace, mushrika ce.
Allah.
Allah ya ce wala tankihul mushrikati walau ajabatkum.
Allah.
Wacce take mai tsafi, an ce kar ka yadda kai jima'i da ita ko mai kyanta, tunda matsafiya ce, ta tafi ta nemi matsafi dan uwanta. Shine ke daidai zaka iya. An kuma ka kasa yi fa, kulumbotanta dan yanzu ne tukunna ya ci kenan. Ko kuwa? To Allah ya samu dace da sunnar Annabi. Yawwa.
Allah ya
Amin ya rabbal alamin. Na'am.
A ɗazu ka ambacin cewa lokaci kamar daga safe zuwa yamma shine lokacin neman abinci.
Haka.
To kuma ka kawo wata aya kan ta dare kuma lokaci na nishaɗi.
Haka.
To ya game da irin mutanen da suke aikin daren nan, shin aikin da suke yi na daren nan ba kawo wani abu nan game da ayar na farko da yake?
A'a, ai ka san ba farilla ba ne. Farilla ne?
Aikin nan.
Farilla ne cewa lalle ne kai aiki da rana da daddare ka huta? Ba farilla ba ne. Wato ka san shi kullum idan ana magana, ba a maganan nadiri. Ana magana akan mafi yawa ne. Dan saboda mutum yana aikin dare bai yi laifi ba. Ai ka san in yayi aiki da daddare, shin zai huta da rana ko ba zai huta ba? To ai kaga ya rama. Ina ji an gane ko? Kuma da rana kuma yini din ya fi lokaci. Har ma kuma zai iya samun lokacin zuwa makaranta kamar yadda muka nema ya je da daddare ɗin nan, zai samu lokacin zuwa makarantar ma da rana. Ko kuwa? To saboda hakan nan akwai wani abu. Kullum idan an ce An-Nadr shine abin da ke kaɗan. Majority kuma shine mauta abin da ke jamhur mafiya yawa suka fi aikatawa ɗin nan. To kullum in ana magana za a dinga magana da abin da ke mafiya yawa suna aikatawa. An-Nadr sai ya kwana ciki. Mun gane ko? To haka ma akan ilimi ya kamata aure ya mutu. Idan ka ki, ya kamata ta ki. Idan kai ka so ta yi, ita ta ki, ya kamata ku rabu. Dan da ilimin ne tukun za ta san darajar ka kai mijinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce tunkahul mar'atu li arba'in. Ana auren mace don abu huɗu. Sai ya ce lijmaliha don kyanta, li hasabiha don nasabarta, yarwa ne ce jikar wane ne, limaliha don kuɗinta. Inda kaga mutum da yayi aure baya wuce ɗayan dalilan wannan da muke lissafin, to cikin hudun sai ce to lidiniha don addininta. Neman zai yi aure, to zai aura don ɗayan daraja hudun nan ne, ko don kyanta, ko don hasabarta, ko don kuɗinta, ko don ma'abuciyar addini ce. A cikin su hudun nan mafificiya a cikin su ita ce matar da tafiyan addini. Idan ka zaɓi ɗayan ukun nan ba mai addini ba, hannunka ya danki turɓaya, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wato ma'ana hannunka ya danki babu. Dalili kuwa za ka ga mutane suna neman aure a cikin gidan arziki sai ce eh dan saboda menene kaza kaza kaza, ya zama ba fi sabilillahi ba, bai zama don Allah ba. Aqidar sa yana so ya sulukta da wane don ko kaza ta faru ya taimaka. Kaga ya manta Allah, ba Allah ne mai da shi wane ba, roki Allah ya mai da kai wane ma. Sai ka ji suna ambaton irin haka, wai babban rumfa, za mu shiga ƙarƙashin babban rumfa, wai haka ɗin babban rumfa ya kai sama.
Ko
Mai shi ya yi kuskure ya bar tauhidi. Kowane ne ya aure ɗaya in a dalilin ɗayan ukun nan ne dalilinsa da ya aure saboda shi ɗin ya lalace. Ma'abuciyar addini ɗin nan ita ce matar da ya kamata mutum ya aura. To shi kenan ya waye gari ka auro tana nan a gidanka, ba ma'abuciyar addini ba ce, ba ta sani ba, ka hana ta zuwa makaranta, yanzu tukun kake jin haka, to ya kamata ku yi azama tare, ku yi azama tare, ku yi himma. To shine sai ya ce haka ɗin wajibi ne, don Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku muminai, ku nisanta kanku kuma ku nisanta iyalinku ga barin wuta. Wal mar'atu min al ahl. To.
Mace tana daga cikin iyali. Wa wiqayatuha minan nar, tsirarta daga wuta ko ba zai yiwu ba sai bil iman, sai da imani, wal amalu salih, da kuma aikin nagarta. Aikin nagarta kuma baya yiwuwa sai da ilimi. An babu ilimi babu dama kai aikin nagarta. Tabbaci ne wajen malamai sun ce idan mutum yi sallah da ka tambaye shi me kai na yi sallah, sai ka tambaye shi farillan ciki da sunnonin ciki, in bai iya ya fayyace ba, abinda in ba shi ba sallah in bai iya ya fayyace ba, sai ka ce mutumin nan ba da sallah. To don haka na ashe sallah sai da ilimi tukun take shiga. Ita matar kuma sallah ce halalta maka ita. In ba sallah ta zama haram a gare ka. In kai baka sallah kai haram ne a gunta, in ita ba ta sallah ita haram ce a gunka. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce tsakaninmu da kafirai bai wuce murzi ba, ya ce shine sallan nan kadai. Kowaye in baya sallah sunansa kafiri. To saboda hakan nan lalle sai da ilimi tukun za ta samu daman sauke farillan da ke da akwai a kanta. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wastausu bin nisa'i khaira, ya ce ku ɗau gargaɗi na ku zama abota aikata alkhairai wa mata. Fa inna ma hunna awanun, su ɗin ribatattu ne, mana yaƙi ya ci su, ribatattu ne, kun riga ku maza kun ribace su, don haka ku tausaya masu. Abin da ake nufi da ribata, matarka tana gidanka, kawai sai yanayinta bai maka ba, kaga shari'a bai tilasta ma ku zauna tare ba, yanayinta kawai sai bai yi maka ba, sai kariya a zuciyarka cewa tunda ina da kuɗi kaza, ina da abu kaza, ya kamata in rabu da wannan, na auri wata daban wanda za ta yi mun. Shikenan sai ka zo ka ce na sake ki, shikenan ta saku, ba yadda za ta yi, ba shari'a ba zai ce dole sai kun zauna ba. Ka gani? In ita ce kuma kai baka yi mata ba fa, ka riga ka aure ta kuna tare, sai ta zo tana tunani, kai wannan dai na dai aure shi ne amma bai yi min ba, sai ya tuna haka, shin zai za ta iya sakin ka? Ka gani? Dole ta haƙura haka nan da baka yi mata ba ku zauna. Kaga wannan ya nuna cewa ribatacciya ce kenan a hannun maza ita. To saboda haka kada ku manta irin yanayinta ɗin, ita mace ba kamar kai take ba, ita mace ce. Ita a wata tana fashin ma sallah, kaga kai baka yi. Yanzu in magana ya haɗa ka da ita sai ta fashe da kuka, ko da ita ce da gaskiya. In ta rashin gaskiya ta ga zaka kure ta sai ta fashe da kuka. In ban da mace wa zai yi wannan? Sai ta zalunce ka kuma sai ita ta riga ka fashewa da kuka. Kaga sai mace kenan. To saboda hakan nan ku tausaya masu. To shine sai ya ce ku tausaya musu dan saboda ribatattu suke a wajen ku. Wa min al-istisa'i biha khairan, yana daga cikin kun ɗauki gargaɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama an tu'allima, ka koyar da ita ma tasluhu bihi dinaha, abin da za ta koyi addininta da ita, abin da za ta san addininsa da shi ɗin nan, koya mata shi ɗin nan alamar ka ɗau gargaɗin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To kuma an yalzamaha bi ta'limil islam, ya riƙe matar da irin horon da na musulunci, da shi zaka riƙe matan, wa adabihi, da ladubba irin ta musulunci, wa an ya'khudha bi zalika ahzan, rukun da Allah yake ka riƙi mace da shi zaka riƙe ta. Wato a nan din ba ana nufin maganan ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, ba da gurin zama ba, wannan dan mun riga mun faɗa. Wannan din kuma na game da ɗabi'a ne muke magana, ɗabi'a ce. Wato fayamnaha an tasfira, ya hana ta tafiya in za ta yi bulaguro zuwa wani gari. In dai har za ta yi tafiya zuwa wani gari, kai miji ka hana ta, sai ka yi nazarin me zai kai ta. Eh, ya isa ta yi tafiyan nan saboda shi, sai ka kira ko ɗan uwanta ko wani naka ka haɗa su tafi tare, ba za ta tafi ita kaɗai ba, ko kuma ku je tare da kai. Wannan shine sharaɗin tafiya ga mace. Aw ta tabarruja, miji ya hana ta fita a tsaraice, adon nuna tsoka ko adon nuna suturu, wato miji ya hana ta irin wannan, ta riƙa fita da hijabi da kyawawan tufafi yadda musulunci ya koyar. Wa yahulu bainaha wa bainal ikhtilati bi ghairi maharimiha, miji ya shiga tsakaninta da mazajen da ba nata ba. Kaga in za ta tafi cuɗanya wurin maza sai ya dinga cewa na hana, ba za ki tafi ba. Don haka ne aka samu izini sai ta tambayi miji kafin ta fita. Miji zai yi nazarin inda za ta je, shin da kaɗe-kaɗe da rere a gurin, shin da akwai warwason abubuwa a gurin, akwai yada mutunci a gurin, inda akwai abubuwa irin wannan, to miji yana da yanci ya ce ba za ki ba, ko da auren na gidansu ne, ko da sunan a gidansu ne, Miji yana da ‘yanci ce ba za ki ba, dan saboda nazarin miji ne ake amfani da shi ana. To saboda hakan nan fala yasmahu laha an tafsida fi khulqin aw dini. Kada mijin ya zama sako-sakon da har matarsa za ta ɓata ɗabi'u irin na musulunci har kuma ta ɓata addini. Kar ya zan son ka da kake mata ɗin ka makance har ta ne maka abin da Allah baya so ka haƙura. Wannan ka cuci kanka, auren nan ba zai baka aljanna ba, ita ma kuma ka sa ta a wuta. Dan zaman ka da ita ɗin nan na tsira ne ga barin shiga wuta, ku anfusakum wa ahlikum nara. Kana ƙoƙarin ka tsira ga barin shiga wuta kuma kana tsiratar da ita ne, hankalinka za ta riƙa amfani da shi a nan. To sai ka zama kayi sako-sako, matarka ta hau kanka, ta zama ita ce ke mulki da kai a cikin gidan, sai abin da ta ce. Hankalin nan da Allah ya ce kai kai amfani da shi don ku tsira tare, sai ka danka mata hankalin naka, ita kuma ce din da ke sarrafa ta. To shine sai ya ce iz huwa ra'i, tunda mai gidan shine mai kiwo, almas'ulu anha, shi za a tambaya ga yadda ya kiwata matar, ba kiwon ciyarwa ba, ba kiwon shayarwa ba, kiwon ɗabi'u da na addini, Allah zai tambaye ka. Wal mukallafu bi hifziha, kai aka kallafa wa kiyaye mutuncinta da addininta. Dalilin haka ne Qur'ani ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza su atsayayyu akan mata da aka ce ɗin nan shine wannan din. Ita za ta yi komi take so sai ta ce za ta fara, za ta yi kawai, sai ka ce kai karkai wa karki wannan ga yadda za ka yi kaza. Sannan kuma na ƙarshe daga cikin hakkin matan da ke da akwai akan mu maza, an ya'dila bainaha wa baina darratiha, yayi adalci tsakaninta da kishiyarta in su biyu suke, ko in su uku suke, ko in su huɗu suke. In kana laha darratun, idan tana da kishiyar. Ya'dilu bainahuma fi ta'am wa sharab, ya ba su abinci daidai, ya ba su sha daidai, ya ba su tufafi daidai, ya ba su gurin zama daidai. Mutuncinsa shine mutuncin matan. Kuma sannan wajen raba kwana ya raba musu daidai, kar i cuce su, ya raba musu kwana daidai. Sai dai wajen raba kwanan bai zama tilas a kanka ba, dan saboda ka sunna da wance jiya, wannan ma yau ɗin nan ko da ban da lafiya bai lalle in yi sunna, mun ban yi haka ban yi adalci ba, shara bai ce maka haka ba. Abin da ke da akwai ɗebe mata kewa, ku kwana tare. Ka kira ta ta zo ɗakin ka in turaka ne da kai, ko kuma ka je ɗakin ta in ɗaki kake bi. An dai ka je daga kai sai ita a ɗaki, ta sa ka kai sunna da ita, ita kuma sunnar ta ne. Ko ta bari kar kai sunnan wannan kuma sunnar ta ne. Ita ce za ta iya sa ka, ita ce kuma za ta iya barin ta sako sako. Yadda za ta yi ta sa mijinta ya sunna da ita yana dangane ga matekuntarta, da daɗin maganarta, da yanayin sanya suturarta, da irin yanayin tsaftarta, da yadda za ta ji hankalin mijin har iyarta shi ma yi sunna. Shi ne sai ka ji waɗansu mata suna ƙara cewa ni ba zan iya kishi da wance ba, ka samu malalaciya kenan. Wannan tsayayya ita kuma malalaciya kenan. Ai dama idan kishiyoyi biyu suna gidan miji, gasa ake yi ai akan mijin. Ni ne zan warta, ni ne zan warta. To warwasan nan ba da su rashin kunya a filin gida, da yawan fada da kishiyar, da yawan zuwa gidan masubbata, ba da haka ba ne ake warwason mijin. Ana wawashe mijin ne da tsafta, da daddaɗin magana, da yawan ladabi, sai hankali ya tafi gurin. Domin saboda annufusu jubilat ala hubbil mahasini, kullum an halicci rai bisa ga son abu mai kyau. In kina yin abu mai kyau dole mijin ke so ki. Amma ke baki da wani harshe, ke magana ki kullum daga baka yi mana kazan nan ba, baka bani kazan nan ba, abu kazan nan baka yi ba, za ni bikin wance, ai an kira ni kaza kaza, irin wannan kuma yana musgunawa maza. To irin wannan shine irin magana ka. To da mun mijin ma sai din ko baya jin bacci sai dinga kwaikwayon bacci, saboda kin kika yo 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 to sai kika jawo. To saboda hakan nan kai adalci tsakanin matanka. Wa Allah ya hifa fi shay'in min zalik, kada ya sako sako da komai cikin wa'anga abubuwa, aw ya jura, kar ya yadda ya zalunci da wani abu a cikin wa'annan. Don hakan nan ne Allah ya ce wa in khiftumu alla ta'dilu fawahidata. In kuna jin tsoron ba za ku iya adalci tsakanin su ba, a wuri mata ɗaya. To ɗayan nan ganin cewa eh matarka ɗaya ce babu sauran wani abu a kai na, kar ka ɗauka haka ne. In dai yautacciya ce akwai hakkinta, akwai hakkinta. In tana magana za ka saurare ta. Idan ka saurare ta ka ji maganar bai yi maka ba, sannan ka kawo da dalili tukuna za ka mai da martani. ‘Yantacciya tana da ‘yanci. To amma idan ya zama ba za ka iya zama da ‘yantacciyar nan ba, to aw ma malakat aymanukum, ka sai baiwa ku zauna. In baka da kuɗin sayan baiwa, auri baiwar wani ku zauna, duk ƴaƴan da kuka haifa su zan bayi. Ma'aiki mai tsira da aminci ya ce, khairukum khairukum li ahlihi.
Mafi daraja a cikin ku mafi kyautata wa iyalinsa. Ka zama mai sakin fuska cikin gidanka, mai magana mai daɗi cikin gidanka, mai jan su da wasanni a cikin gida, kai hakan nan ne shari'a yake nema tare da kai. Hakan yakan kawo la'antar shaitan. Shaitan ba sun gida da ake haka. Sai annabi ya ce wa ana khairukum li ahli, kowa yake kyautata wa iyali bai kai ni ba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ba wanda ya kai shi annabi sallallahu alaihi wasallama kyautata ma iyali. To dan haka da ma zai cika sai ce na gargaɗe ku ya al'umma ta ku zan masu yin sallah. Sai ce na gargaɗe ku da ku zan masu kyautata ma abin da kuka mallaka. Sai ce ku tausaya wa matanku. To na biyar, Allah yafshi sirraha, shari'a ya hana magidanci ya riga fallasa asirin matarsa a waje. Ba ta da kyau, mugun hali ne da ita. To wannan ɗin nan ba a so ka faɗa wa kowa, sai abokin hiranka wanda ka san zai iya shiga yi mata faɗa. A cikin gida zai iya shiga yi mata faɗa, ka amince masa, mutumin ka ne. Yana shiga gidanka ko kana nan ko baka nan. To saboda haka sai ta musguna maka, ta yi maka wani irin hali da ta saba yi, na hana ta ƙiji, na yi kaza ta ƙiji, don Allah shiga kai mata magana. Wannan ma ba da niyyar a fallasa ta ba ne ba. Shari'a ya hana fallasa asirin mace. Kullun shari'a yana kiran magidanta su dinga yabon matansu, ka dinga yabonta. Yadda kasancewa irin sharrin harshen mu ne yake jawo mana mugayen shugabanni, haka nan ne harshen ka ne zai jawo maka mugun mace gida, zai bata maka halin matarka. Wance ke wallahi subhanallah, wallahi irin wannan abu kaza kaza, kullun kake na subhanallah wa kaza kaza, kana ta mita akan ta, to sai halin ta ya dinga lalacewa, dan saboda bakin ka din amsasshiya ce a wurin ta. Ka dinga faɗan alkhairi game da ita, sai Allah ya dinga kawo saukin abin cikin gidan. Wa Allah ya zukura aiban fiha, in ya san wani laifinta na halin ɗaki kar ya faɗa, wannan asiri ne tsakaninsa da Allah, zai haƙura haka ya haƙura haka, ba zai haƙura ba ya rabu da ita. Iz huwa al-aminu alaiha, tunda shine amintacce akan wannan ɗan, ba wanda zai ga wannan ɗin sai shi, ba wanda ya san wannan ɗin sai shi. To menene na faɗa ma mutane? Wal mudalibu bi ri'ayatiha, shari'a yayi kira ga ka kiyayi matarka, ka kiyayi asirinta, wa zaudu an haka dinga kakkare ta, kana kore laifi ga barinta. Dan annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna min sharrin nasi inda Allahi manzilatan yawmal qiyama, mutumin da ya fi samun mummunar masauki in kiyama ta tsaya, ar-rajul yafdi ila imra'atihi, mutum ne ya kwanda matar shi, wa tafdi ilaihi, ta yadda ta amsa kiran shi, summa yanshuru sirraha, sannan ya je yana daidaita asirin cikin mutane, mun yi kaza da ita, mun yi kaza da ita. To don haka ku tausaya wa matanku. Yanzu kuma sai haƙƙin maza akan mata. Yajibu ala zaujati nahwa zawjiha, tilas ne akan mace mafuskantar mijinta da waɗannan hakkoki da za mu yi lissafi. Na ɗaya, da'atuhu fi ghairi ma'siyati Allah ta'ala, duk abin da mijin yake so ta bi shi akai. In ta mijin ya ce da ita zauna ta zauna, tashi ta tashi, bari ta bari, yi ta yi, in dai ba sabon Allah ba ne. Wannan kuma Allah madaukakin sarki shi ya faɗa mana a cikin Qur'ani, sai ya ce fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila. An dai matan sun yi muku bi, shikenan ba wani hanya da muke neman mu aza musu kuma illa abin da muke so kenan, inji Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma ya ce idza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, an magidanci ya kira mai ɗakinsa zuwa shimfiɗar shi, falam ta'tihi, sai ta ƙi zo mar, fa bata ghadbana alaiha, yakun yana fushi da ita, la'anatha al mala'ikatu hatta tusbiha, mala'iku za su kulla anta ta zuwa wayewar gari, har sai in mijin ya yafe mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li, zan ce wani yayi wa wani sujuda, da na ce da mata su dinga yi wa mazajen su sujuda. Me yasa aka ambaci sujuda? Domin ita ce iyakar bi, duk wani bi shine baya, shine ƙarshe. To saboda hakan nan da shi muke wa Allah bi, muke sujuda. To da halal ne halittacce yi wa halittacce dan uwan shi, wallahi da na ce da mata ta riƙa yi wa mijinta sujuda. To ba halal ba ne. Durƙusawa ba sujuda ba ne, al'ada ce.
Amma yana daga cikin munanan al'adu. To shikenan, na biyu, siyanatu irdi zauj. Shari'a ya yi kira ga mace ta kiyayi mutuncin mijin. Wal mahafazatu ala sharafiha, kiwon mutuncin mijin ba wai za ta zo tana kare shi in wani yana zagin shi ba ne, ba wannan ake nufi ba. Ta kiyayi kanta maimakon mijin, ta yi kishi wa kanta maimakon mijin. Ba za ta so wani ya mata batsa ba, sai ta riƙa wa mijin kishi ita ɗin. Ina jin an gane, ma'ana za ta kiyaye mutuncinta don mijinta. Wa ri'ayatu malihi, ta zama mai kiyaye dukiyoyin mijin. Duk wani abu wanda ke mallakan mijin ne, ya zama tana kiyaye shi ƙwarai da gaske, ba ta son salwancewar shi. Wa waladihi, ta kiyaye kuma 'ya'yan mijin. In ita ce ta haifa, a'a, in wata mata ce daban ta haifa, to 'ya'yan nan sun zama amana a gunta. Da wacce ita ta haifa, da wanda wata daban ta haifa, tana gidan ko ba ta gidan, duk sun zama amana a hannunta. Da zarar ta ɓata wa waɗannan yaran, ba ta ɓata wa mijin ba ne, ta ɓata dokar Allah ne. Wasa'iri shu'uni manzilihi, kuma ita ce da kulawar da akan sauran abubuwa na cikin gidan. In kayan ɗaki ne, in kayan abinci ne, in dukiyarsu ne, duk wani abu wanda ke na cikin gida ita ce mai kulawa. Don haka nan sai Allah ya ce a yitar da kazama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, ya ce idan mata ta zama salta'iya marha'iya, in an ce salta'iya ita ce mai son kazanta, ba ta iya share ko ina, marha'iya kuma ba ta tsaftace jikinta, ba za iya kuma mai yawan surutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin ababen da ke neman tsaro a kansu. Dan haka Allah yake gaya mana cikin Qur'ani ya ce fasalihatu qanitatu hafizatu lil ghaibi bima hafizallah. In za ku yi aure, ku tattance, ku nema, ku zaɓa wacce za ta kiyaye mutuncinta don ku, don ta san Allah yana ganinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha wa waladihi, mace ce ke ɗauke da kiwon gidan mijinta da kuma 'ya'yan mijin. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa haqqukum alaihinna, hakkin magidanta akan matayensu, Allah yuqina firashakum, kada su kawo ga taka shimfiɗinku man takrahun, wanda ba ku so. Duk wanda ba ku son mutasif, wanda ba ku son shi ya shigo gidanku, to kar matar ta riƙa kawo ta. Saboda haka mu a nan ya riga ya zama al'ada, diyar mai ganye tana wucewa, mata tana kira ta shigar da ita gida. Wannan haramun ne, magidanci ba zai so wannan ba. Diyar mai ganye ta riƙa shiga gidan mutum, dillaliya ta riƙa shiga gidan mutum. Yadda take dillancin kaya ta shigo gidan, haka kuma take dillancin munafurci zuwa gidan. Don hakan nan ba za ka so ba kai magidanci, amma kuma in ka bari sako-sako har matarka ta yi iko da kai, kana ji kana gani za a riƙa shigo da irin wayannan ɗin gidan, alhali kuma haramun ne. Ko da uwarta ce, uwarta wacce ta haife ta, idan ta zo za ta ɓata muku aure, kana da ‘yancin hanawa zuwan ta gidanka.
Allahu akbar.
Dalili kuwa, da ka tashi neman aure ba wajen uwar ba ne ka je, inda ka je ka ba da sadaki wajen uba ka je. Uwa ba ta aurar da ‘yarta komai shekarunta, tana aurarwa ne? Ba dama ta yi wa ‘yarta alwalanci, dole ta nemo wani ya yi alwalanci. To wannan mutumin shine ke da ‘yancin ya shigo gidanka, in tsawatawa ne, in menene ne. Uwa dai sai in tana zuwa da alkhairi gidan, to wannan kam alhamdulillah mamarka ce take zuwa gidan. Amma in tana zuwa da sharri gidan, makiyarka ce, sai ka kore ta,
Allahu akbar.
dan baka auri yar a hannunta ba. To saboda haka kada mata su daga kawo mutumin da mijinsu bai so a gidansu. Wala ya'zanu fi biyutikum, kada mata su riƙa ba da izini ga shigowa cikin gidanku liman takrahun, ga wanda ba ku so. Ko da ƴaƴan baffa ne, domin saboda akwai irin ƴaƴan ƴan uwa, ƴaƴan baffa ne wanda ke tsakanin ƴan uwa suke. Suna ƴaƴan ƴan uwa, ubansu biyu, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwarsu biyu, uwa ɗaya uba ɗaya, ƴaƴan ƴan uwa suke. Ka san tsakanin su halal ne wajen aure. In kishin ka ya motsa kana ganin shigansa gidanka baka so, kana iya hanawa. Saboda haka balle kuma wani, ita da zarar ta dage dan uwana ya za a hana shi zuwa kaza kaza, haɗa ta da dan uwan su tafi. Ka saka in ya ga dama shi din ya aura. Ga wayan su.
Allahu akbar.
Da zarar ka riki, ai na rabu da ita ina wani, ai cikin mata kaza kaza, alhali kuma Allah ya halalta. In kai irin wannan, to da wannan ne za a yi ta sa maka igiya ana mal a daure.
Gobe kuma ka an bi wannan sako sako amma a daure da haka har baka wayi gari ba sai ka ji ka kai bawon mace sai yadda ta yi da kai.
Allahu akbar.
Alhali Allah ya ga maka Qur'ani, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza su ne tsayuwa akan mata. Sai ka ɗau asoratin da Allah ya baka nan sai ka ce don Allah riƙe mana. Alhali kuma sananne ne da Allah ya halicci duniya ya danka amanar duniya na a hannun maza ne. Domin me? Wannan kissar ba bakwar kissa bace, Qur'ani ne ki bayyana mana haka. Da ya halicci aljanna, farkon halitta da aka sa a ciki dan adam wane ne? Mace aka fara sawa? Namiji aka sa, shine sayyidina Adamu alaihi salam. Da aka sa sayyidina Adamu a ciki dan shi din ya ji daɗin aljannan ne aka halicci kuma matarsa a jikin shi. Sai aka ce aljannan nan ku zauna ciki, kula ku ci ku biyu, minha a cikin aljannan ragadan dukkan abinci mana imci har su shi ito ma duk inda kuka so. Da kai da matarka, wala taqraba hazihi shajarata, kar ku kusaci wannan itaciya, fatakuna min zalimin, za ku zalunci kanku fa.
Allahu akbar.
To fa azallahum shaytan, sai shaytan ya kaskasta su. To sayyidina Adamu alaihi salam an danka masa wannan authority a hannunsa, aljannan nan gaba ɗaya a hannunsa ne. Kuma na biyu, sai Allah yake gaya wa mala'iku lokacin da zai halicci sayyidina Adamu, sun ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Yanzu zaka halicci mutum ya zama wakilinka a bayan wannan ƙasan, ya je ya yi barna a bayan wannan ƙasan da saba maka, kuma ya zama yana zubar da jinin ɗan uwansa a bayan wannan ƙasan. Sai Allah ce da su inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba. Da ya halicci Annabi Adamu sai cusa masa ilimi. Ai ba a ce wa allama Hawwa al asma'a kullaha, an ce haka ne? Allah ya ce wa allama Adama al asma'a kullaha.
Allahu akbar.
Saboda haka har yanzu a surati wajen sayyidina Adamu ne. Allah sai sanar da sayyidina Adamu, kaga an sake masa gata. To sai Allah yake ga mala'iku, na ce da ku ni na san abin da nake yi. Summa arabaha alal mala'ika, sai ya baza abubuwan kauni wanda ke faruwa na yanzu da ake gani, wanda ɗan adam yake kirkirowa, ka gan shi yana ta amfani wa ɗan adam ɗin. Irin abubuwa da ake ta kirkirowa yake ta fito, wannan ilimin wa'annan abubuwan ake magana. Sai aka baza ta gaban mala'iku. Mala'iku ba san amfanin wannan abu ba.
Allahu akbar.
Mala'ika zai bukaci jirgin sama ne, ina zai je?
Allahu
Bai bukaci jirgin sama ba, dan yana zuwa inda jirgin sama bai iya zuwa.
akbar.
Ka san sama ɗin nan ba wani abu wanda ya taba ganin menene sama. Akwai ne? Babu. Amma mala'ika ba ta wuce tafiyar daƙiƙoƙi kaɗan ba sai ya isa. To mi ina me zai da jirgin sama wannan ɗin?
Babu.
Baya rashin lafiya balle ce yana neman likita.
Allahu akbar.
Baya rashin lafiya, baya bacci, baya jin yunwa balle ce zai yi noma.
Allahu akbar.
To tun da yake haka ne, saboda haka wannan abu ba su da amfani a gunshi. Sai Allah ya ce to amma kuma duka ilimi ne gashi. Ya Adamu anbi'ukum, ya Adamu ga ya masu. Falamma anba'ahum, da Annabi Adamu ya ga musu gabaki dai, sai ce ban ga muku na san me nake yi ba, don haka to ku yi masa sujuda. Fasajadu illa iblis aba, sai suka yi sujuda sai iblis ya ki. Don Allah a nan mun duba wane ne ke da gata? Namiji kenan. Wa aka baiwa amanar duniya da komai na authority da ilmi da komai ne? A sai da Adamu kenan. To shikenan sai aka ce ga wannan matar ka ɗin nan, litaskunu ilaiha, dan ka samu natsuwa a da ita wannan. Wato kaga an halicci matan nan da saboda shi ya samu natsuwa da ita ne. Idan yayi ni tunani, yayi ni wayansu abubuwa, zai zo wajensa sai ta kwantar da hankalin nan, sai ya kwana kuma hankalin sa kwance.
Allah.
Ta zama mai kyakkyawan harshe, ta zama mai daɗin hira, sai ya samu natsuwa tare da ita. Ba haka aka ce ba?
Na'am.
To shikenan an danka amanan nan a hannun namiji duka. To shine sai mata suka zo. Sai ummina Hawwa'u ta ce to mu kuma me za a ba mu ya Allah? Dan ita ce take wakiltar mata ba, me za a ba mu? Za ka ce ga mijinki nan Adamu, litaskunu ilaiha, akan ki ne yake samun natsuwa. An ba ke ba shi da natsuwa. Da ke tukun yake samun natsuwa, an ba ke ba shi da natsuwa. Ina ji an gane ko? Wato wannan ya nuna cewa sai da Hawwa'u tukun zai samu natsuwa.
Na'am.
To an Adamu sai da Hawwa'u zai samu natsuwa, kowane magidanci sai da matarsa zai samu natsuwa kenan. Haka nan ne ba? Sai Iblis ya zo ya ce to ya Allah ne me zaka ban? Ya ce an baka Hawwa'u din.
La hawla wala quwwata illa billah.
Shine fa azalla kuma shaitan, shaitan sai ya kaskasta su. Da ya shigo sai yana cewa mana hakuma rabbukuma an tilkuma shajara, Ubangijinku bai hane ku cin wannan itaciya ba, sai dai in kun ci za ku zama malakani. Wato ana an siffanta su da mala'iku ba dan komi ba, dan saboda mala'ika baya jin yunwa, baya abin nan, ba tsufa, ba komi. Sai na Adamu kuma cikin tunaninsa baya son tsufa, baya son tsufa kuma baya son mutuwa. Sai aka ce ta kuna malakani, za ku zama kamar mala'iku. To da ya faɗi wannan maganan, wa ya fara yadda? Hawwa'u ce ta fara yadda, ita ta fara cin itaciyar nan.
Allahu
Da ta ci itacen nan kuma tufafin jikinta bai barta ba, ta kuma sa mijinta ici, yana sawa a baki sai suka zama tsirara dukkan su baki ɗaya. Duk kuma sauran kayan aljanna an za su taba sai riƙa gudu, abinda dai za su iya tabawa ya tsaya sai dai itaciyar. To kamar haka nan ne dukkan magidanci sai ce a sorati na yana hannunki ke hajiya, to hajiya kuma a soratinsa kuma yana hannun shaidan.
La hawla
Yadda shaidan ya sarrafa ta haka ita za ta sarrafa ka. Shaidan in zai tafi wuta ita sai ta bi shi, kai kuma sai ka bi matarka.
la hawla la quwwata illa billah.
To saboda hakan nan ne ƴan uwa, shari'a ya ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mace mai kiwo ce a gidanta, akan ɗakin mijin da gidan mijin da kuma ‘'ya'yan mijin. Hakkinku a kanku, wato kar su kawo mutumin da ba ku so gidanku. To sai kuma hakki na uku, luzumu baiti zawjiha, tilas ce ga mace tana ce wa gidan mijinta, fala takhruj minhu, kar ta fita cikin gidan illa bi iznihi, sai da izinin shi, wa ridahu, sai kuma da yaddan mijin. Wa gaddu darafiha, shari'a yayi kira gare ta ta rufe idonta, kar ta aike idonta ga kallon kowane miji in ba mijinta ba, wato kallon sha'awa, ta ɗauki kowane miji mace ike kamanta, mijinta ne kawai kaɗai namiji. Wa khafdi sautiha, kuma an yi kira gare ta ta risnar da muryarta in tana magana. Yau ya wayi gari jahilci ya mamaye mata, sai ka samu in ka kira ta ka aje ta, ina karatun da kuka yi a makaranta, in ma ita tana zuwa makarantar ne, sai ka ji tana gunguni. Ko kuma ina karatun da na koya miki na jiya, sai ka ji tana gunguni. Amma idan tana tafiya da kawaye zuwa wurin biki akan hanya, muryarta za ka riƙa ji. La wance ku ga kaza kaza, la abu kaza kaza, kantin wani, duk wani abu da ke cikin gari na kantuna sun sani. To saboda haka an yi kira ga mace wa kafu ya da hata kame hannunta an su ga aikata mugu, kar ta daina dukan ƴaƴan yaran, ƴaƴan mijin, ta bar duka, ta bar dukan yara. In har za ta dakan yadda miji yake horanta nan, ita ma irin wannan horon za ta yi wa ɗanta, ko kuma za ta yi wa ɗan da ke da akwai a gidan. Ai ba ku manta ba, mun yi bayani game da yadda miji zai hori matar shi. To shine sai ta dinga bugun duwawun mijin, abin nan duwawun ɗan za ta buga da bulala da ɗan tsumagiya, haka za ta buga da sunan horo ba da ƙi ba.
Na'am. Allah.
Amma sai ka samu uwa ita ta haifi abinta, sai ka ji tana ce masa shege a gaban kuma uban.
La hawla la quwwata.
Shege, kaga ta ba da shaida cewa ba kai ba ne ubansa tun da kai kana zaune. Ita da bakinta ta ce shege. To sai ce ki neman mun uban shi ai. Shine daidai, tunda an ce shege ba da uba kenan, ni kuma gani uban zan na zaune, kin ce masa shege a gabana.
La hawla la quwwata.
Dan iska. To ni ne iska?
Allahu akbar.
Sai ka tambaye ta, ni ne iska? Ta ce wa ɗanka ɗan iska a gaban ka, wa take zagi kenan? Kai take zagi a kifamce. To wa lisanaha anin nudqi bil fushi, ta kiyaye harshen ta gabarin furtar da mugayen abubuwa. Wal bazza'i, da barin yin batsa, maganganu wacce take ta batsa wanda ke yada mutuncin mace, ta bar yin irin wannan. To wallahi yau da musamman akwai tsofi wanda ke aikin su ne, yara mata ƙanana za su dinga zuwa da neran su 10, neran su 5, suna zuwa gaida ita, tana koya musu kissan matekunta, tana koya musu batsa, in miji yayi kaza ga yadda zaki, in miji yayi kaza, darussa na musamman. Sai ku samu ƴan mata ƙanana tsibi tsibi suna tafiya guri guri suna karɓan wannan darasi din.
La hawla la quwwata.
Kuma su ya su in sun zauna wuraren biki ba su da wani hira sai irin wannan ɗin. Yadda kake yi da matarka ita ta je ta faɗa, ita kuma wacce da take da mijinta su zo su zauna suna hira akai, ai da akai kaza kaza kaza, kullum haka zancen kenan, ba wani abu.
La hawla la quwwata.
To Allah ya la'anci mata mai haka. Wa ma'amalati aqaribihi, shari'a yayi kira ga mata ta riƙa mu'amala da makusantan mijin, ɗan uwan mijin dukka ta ja su a jika, abokan mijin duk ta ja su a jika, ta riƙa nuna musu mutunci. In dai ta tabbata mijinta na girmama wannan mutumin, ita ma ta girmama shi. In dai mijinta yana mutunta wannan mutumin, to ita ma ta mutunta shi. Ta zama shi ita ce wakilin mijin nata, a maimakon mijin za ta riƙa duk abin da ta san mijinta yana yi. To sannan kuma a cikin mutanen da ya kamata ta girmama babu kamar uban mijin da kuma uwar mijin. Dan mutum da ke mijin ma da kansa an ce ta masa biyayyan da za ta yi wa uwarta da ubanta, balle kuma uwar da ta haifi mijin ko kuma uban da ya haifi mijin.
Allah.
Shari'a ya yi kira ga mata da cewa wa qarna fi biyuti kunna, ku zama, wa qul lil mu'minati, ka faɗi ma mu'minai mata, yaghdudna min absarihinna, su zama su rumsa idanuwansu, wa yahfazna furujahunna, su kiyaye gabbunansu, wala yubdina zinatahunna, su bar bayyana adonsu, illa ma zahara minha, illa inda i bayyana kadai.
To kaga ma'ana Allah ya kira jikin mace gabaki ɗaya da ado a wajen mijinta. Illa ma zahara minha, sai wanda ba dama ta ɓoye, shine fuskanta da tafinta kaɗai. Na'am. Ito bai da kyau, bai da kyau irin gashin da yake biyo kuma tuba, ya kamata ta mayar ta ɓoye ta ƙunshi. Mace in tana nuna gashinta a waje ta nuna cewa tana buƙatar ka ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
In dai mace ta kwaye gashi a gabanka, alama cewa tana son ka kusace ta ne.
Na'am.
To ita wanda ta nuna gashinta a layi, mazan layi take neman su kusace ta. Allah ya sauke.
La hawla wala quwwata.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, khairun nisa'i, a cikin mata wacce tafi alkhairi, allati idza nazarta ilaiha sarratka, ita ce wanda in ka dube ta sai kai farin ciki, saboda tsaftanta ya kai, iya sa suturanta ya kai, kuma a maganarka dai duk gaba ɗaya ba za ka samu lahani ba, sarratka.
Na'am.
Sannan kuma da ganin ka ɗin nan babu ta saki fuska, ba ta faɗi kalma mai daɗi, kai ɗin da kanka baka son fita.
Allahu akbar.
Kana waje kana neman ka zo gida, baka da magana yi ma kawai sai sannan ku ka goma kawai dan dai ka ganta. Me ya kawo haka?
Allahu Allah.
Sarratka, dan tana faranta maka ciki kawai.
Allahu akbar.
Wai za amartaha a da'atta, in kace yi takan bi horanka, in kace bari takan bi horanka. Wai za gibta anha hafazatka, in ba idan ka takan kiyaye mutuncinka, idan baka nan tana kiwon mutuncinka, kamar tana ganin kamar kana gabanta. Fi nafsiha wa malik, wajen kiyaye mutuncin kanta da kuma kiyaye dukiyarka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wala tamna'u ima Allah masajidallah, ku dinga zuwa masallaci tare da su, ku ba su dama suna zuwa masallaci sallah, kar ku hana bayin Allah zuwa sallah. Wa idza sta'azanat imra'atu ahadukum ila al-masjid fala yamna'uha, inda matarka ta yi nemi izini cewa ina so in je masallaci sallah, kace to bismillah. Abinda zaka yi cikin shine irin hijabinta, wanda wannan sutura zaki je masallaci, je ki sa wani babbar Allah haka, shine abin da zaka yi, zaka koya mata yadda za ta zo masallaci din. To saboda hakan nan sai manzon Allah ma ya ce, i'zunu lin nisa'i bil laili ila al masajid, ku riƙa ba da izini lokacin sallan dare zuwa masallaci, kamar sallan asubahi, ka san alfajir da akwai duhu duhu, to a ba su izini su zo sallah a masallaci. Kamar sallar magariba a ba su izini su a masallaci, isha'i a ba su izini su a masallaci, inda akwai gurin tsayawan mata a gurin.
Na'am.
Yadda ke wajibi akan mu haka ke wajibi akan su.
Allah.
To wannan shine ƙarshen nasihar mu ana.
Na'am.
Abinda na karanta mana daidai Allah ya ba mu ladan dukan mu.
Amin.
Abinda na karanta mana da kuskure kuma Allah ya gafarta mana.
Akramaka Allah, kayan magana yar mai ganye, shin wace ce yar mai ganye ko me take kaiwa cikin gida ne?
Eh to, yan mai ganye dai ita ce matar da take sayar da tsatsuma da za ta riƙa zuwa gidaddaji tana baiwa mata asirai na ice da sauransu, ita ce yar mai ganye. Da akwai irin su hakan nan. Kuma a waje kuma akwai ɗan mai ganye ma, ina jin akwai maza ma masu sayar da irin wannan abubuwan. To shari'a ya yi hani.
Ta yi magana akan tafiyar mace kamar garin ta. To a yanzu haka ɗin akwai mutum yana sai ya aika matar shi ba tare da wani ɗan uwa nasa ba ko ɗan uwansa shi ko kuma shi kansa ba, sai ya sata mota ya ce ta tafi gari su ganin gida, in lokaci kaza ya yi a dawo. Ya matsayin wani ne?
Wannan kuskure ne fa babba, in dai banda aikin haji ba inda ake wa mace haka.
Na'am.
A aikin haji ne kaɗai akan yi wa mata haka. Ina jin an gane ba, amma duk sauran tafiya lalle su je tare ko kuma da wani haramin ta tukuna ya kamata su tafi.
Allah.
Eh, lalle ne nemo ni a haɗa da su, ko ya nemo ni abokinsa amintacce wanda za su tafi tare. Kai ma za ka tafi, eh to lokacin da za ka yi tafiya ka yi min magana, zan haɗa maka iyali na ku je tare.
To ya kaman wajen batun tarbiyya ɗin nan, an ce kar ta doki ɗan mijin. To akwai wani tarbiyya da wani yaron zai jin magana sai an doke shi?
Eh, ai an yadda a dakan.
Na'am.
Amma irin dukan da mijin zai yi mata irin shi za ta yi mishi. Wani irin duka muka ce mijin ya mata?
Dukan da zai tada baya.
Muka ce darban ghaira mubarrahin, bugun da ba zai tada fata ba. To sai wa dan mutane bugun da ba zai tada fata ba.
Allah.
Na'am.
Kama kalla ta yi zancen zuwan mata masallaci kamar sallar asuba da sallar magariba da isha'i.
Mm.
Shin kamar masallacin akwai inda aka ware musu a baya kuma an sa hijabi tsakanin da shi?
Ma.
Kuma yakan yi ne a ba su kamar da rana kamar sallar azahar?
Sosai, in dai za ta sa hijabi, in dai za ta sa hijabi, ko da azhar ko da la'asar tana iya zuwa. Ba laifi ba ne, daman wato ƙarancin hijabi ne ya zama aka ambaci wannan dulja ɗin. Eh.
Akar wakala, yadda ka fassara ayar nan, wa in kuntum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum.
Eh. Mm.
Shin a nan ana nufin in dai mutum yana da hali ya tsaya akan mace ɗaya, matar shi ɗaya kullum, shin ana nuna ba shi da adalci ne ko kuma sai mara adalci ne kawai zai auri mace ɗaya?
Mm. Mm, ba haka ba ne ba.
Na'am.
Wa in khiftum Kaga saboda akwai cikin sahabbai waɗanda suka guji yin auren ma saboda fitinan mace.
Na'am.
Shin in yaƙi yin auren nan ya sabi Allah? To kamar haka nan ne mutum sai ya ce ya haƙura da ɗaya, ba zai ƙara wata ba dan kar saboda hankalinsa ita shi ya haƙura da ɗaya. Kaga bai sabi Allah ba. Ina ji an gane ko? Amma a yi haka ne da aƙidar cewa ni wallahi irin mata da yawa ɗin da me zan ci da su? To ka yarda cewa wannan ɗin kai kake ci da ita? Wannan shine mugun abu. Akwai yawancin aƙidar da ke da akwai jikin mutane kenan. Ni wallahi salare na ma kenan, ni wallahi kaza kaza ma kenan, saboda haka nan da me zan ci da ita, da me zan yi kaza kaza. Arzikin ka ma baya hannunka, balle arzikin matar taka. In dai dan wannan ne kar ka ji tsoro. Wannan shine baya da kyau. A ni fitinan mata ne bana so, ni ɗayan mata tana tar min da hankali, ina jin ta kamar begwa aljihu. To idan haka ne, to wannan sai ka zauna da ɗayar taka in dai ta yi maka komai da komai. Ina jin an gane ko ba kai laifi ba, amma da aƙidar cewa da me zan ci da ita ɗin nan, wannan shine baya da kyau.
Akan Allah, wajen cewa kar uwarta ta zo cikin gida, idan haka ya kawo mana turnuku a cikin gidan da ce ya mahaifiya ta ce ba za ta shigo ba, ai kaza kaza kaza, to ai ni ba zan yi dan zauna ba kaza kaza, to yaya zan yi, wannan irin matakai zan ɗauka a kan?
Daman idan kana jin tsoron turnukuwa a cikin gida, ba za ka iya kafa dokokin musulunci a gidanka ba.
Na'am. Allahu akbar.
Zai yiwu ka kafa dokokin musulunci a cikin gidanka ne a baka tsoron turnuka ɗin. Duk yadda ta wakana ka yadda. Sannan tukunna zai yiwu ka kafa dokokin musulunci a gidanka. Kana cikin cankan nan har Allah zai haɗa ka da wacce ta yadda. Ina jin an gane ko?
Na'am.
Amma haka cikin ruwan sanyi baya yiwuwa, ba zai yiwu ba. Wannan ko ga yanayin yadda ake biki, yadda ake yin su biki, ɗaurin aure da su suna da su menene. Wato sai in kai namiji ne tsayayye, sannan tukuna zaka iya murza wannan ɗin ka tsaye da shi a yadda suna ta tsaya. Ina jin an gane ko?
Na'am.
Amma idan kai abin nan ne suka dinga cewa ke shiga harkar mata, al'adar su ce haka. To in irin wannan ne to an gama da kai, Allah ya sauke.
Haka makalla, a ce mutum ne ni ne mai siriki, kuma da muka bata da iyali na da muka je can wajen hece, to ai wannan ku je wajen hajiya. Shin me ya kamata in yi akrama?
Ka saki yarsa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ni ina ganin haka ne, dan saboda ban auri yar ba a hannun hajiya. Eh, to mutumin da zai ce matarsa ce alwalan mu da ni da shi da yar, ka san hadda shi ma wato ba hajiya ce alwalan shi, ka gara a rabu. To mi salati ga Annabi sallallahu alaihi.
Allah ya saka wa malam da alheri. Wannan kuma shine ƙarshen wannan muhadara a cikin wannan MP3 wanda cibiyar addinin musulunci na Darul Islam da ke shago mai namba Aisha 6 Low Shopping Complex, daura da randa na Wunti, kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria ta shirya muku. Ko a tuntuɓe mu ta kan wayan GSM mai namba 0 60 30 22 75. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.